Na ce to ina ba da shawara ku tsaga shi huɗu ku mai da shi islamiyya. Ko ba haka ba? Ba daidai ba ne a raba kan mutane biyu jahilai. In kaga an yi haka, jahilai ke shugabanci, ba masu ilimi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin alamomin tashin alkiyama kasaratul masajid, yawan masallatai. Nan ana kiran sallah, sallar nan yana shiga sallar nan. Alama ce ta al'umma sun lalace, ba su da shugaba guda ɗaya, kowa yana ganin kansa shi ma babba ne. Ana ganewa? Haɗuwa al'umma su haɗu a masallaci guda, a ce duka unguwa guda masallacinku guda ɗaya ne, nan za ku taru, in ma bayani za a yi muku nan za a yi muku. Mu ba tsarin 'yan coci muke ba. Shi coci kamar shago ne, kowa da nashi, sai ka yi rijista, kai memba ne. Yanzu akwai masallacin da za ka sallah a ce ina rijistar ka? Muna yin haka ne? Haka tsarinmu yake? Kowane masallaci a kowace jiha ka je, a kowace ƙasa, masallacin me naka ne, za ka shiga ka yi sallah. Amma coci fa ba iri ɗaya ba ne. To mutane suna ɗauko tsarin coci suna kawo mana. Mu ba tsarin da muke akai kenan ba. Su yi nasu, mu yi namu, kowa da nasa. Ana ganewa? Idan kuna da jagoranci, ba yadda za ku raba masallatai da yawa. Yanzu ka duba masallacin juma'a a garin na ya kai biyar, kuma duka babu guda kwakwara, duk kame kame ne, dan tsugul za ka gani kamar akurkin kaji. Ba haka abin yake tafiya ba? Maimakon musulmi su haɗu su yi masallaci ɗaya babba wadace ya ishi kowa, a abin da yake damu mu shine kowa a ce shi ma gana shi. Kuma ka duba masallatan, ina kalubalantar ka a nan garin dai da wuya ka samu masallaci ɗaya mai kwakwaran limami. Kaga nan da ya ba kwakwaran liman wanda zai tsaya ba da sallah biyar. Eh, akwai ne? Ai ba ku iya biyan sa albashi. Yanzu in na tsaya nan zan ba da sallah biyar, za ku ci da ni? Za ku ɗau nauyi na? Dole in bar ku in tafi neman me? Ƙa'ida ce. Wancan masallacin ma in ka je za ga ba liman, wanda ya ba da asuba daban, wanda ya ba da azahar daban, wanda ya ba da la'asar daban, wanda ya ba duk wanda aka gani yayi kama da malami sai a sa shi gaba. In an gane ba malamin ba ne, an ji masa sai a fidda shi, sai a sake tura. Duk ba haka muke yi ba? Saboda ibadan mu ba ta da kima a wurin mu, ibadar mu ba ta da daraja a wurin mu. Wallahi jama'a, yawan masallatai tsugul tsugul ba alkhairi ba ne. Annabi ya hana, mu kuma muna kan maganan manzan Allah. Ko taimaka daɗi ko ka taimaka daɗi, annabi ya hana. Jama'a muna gane wannan ai. Yanzu da Allah zai taimake mu, wannan masallacin ai yana da girma ko? Sai a samu wani mai arziki ya zo ya sake siyan wani katon guri inda ya ninninka wannan, sai ya tambara masallaci, sai mu tashi jama'a gaba ɗaya mu koma can. Shi kuma wannan sai mu duba me za a yi wanda zai kawo musulunci ci gaba. Amma ba a ce mutum biyar su sallah can, mutum biyar su sallah can, wannan ba alkhairi ba ne. Jama'a muna gane wannan? Tsare-tsare ne na jahiliya. Idan aka samu jahilai suna jagoranci ko ku suke faɗa a ji, shikenan. Shi yasa ka je cikin gari ka gani kowa da masallacinsa a gidansa, irin tsugul tsugul ko? Wai sunan masallacin wai Allah ga naka. Wannan magana tana da haɗari. Wai Allah ga naka sunan masallatai kenan. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka haɗi ko aka ce a tsaya tsayin daka a ciji akan addini shi abin da fi zama daidai. To yanzu Abubakar yana cikin shugabanci, ga fitina ta zo mashi. Ko wajahaza min almuhajirin wal ansari 11 jaishan. Abubakar ya haɗa runduna guda 11. Runduna guda nawa? Bataliya 11. Wa aqada ko liqadati hadhihi aljuyushi 11 liwa'an. Ya kulla musu kowane komanda daga cikin komandojin wa'annan runduna, Abubakar ya kulla musu tuta. Wa dafa bihim fi arja'i jaziratul arab, ya tura su yankuna na jazirar Larabawa. Wa'anda suka yi riddan nan aje a dawo da su addini. Li yu'idul murtaddina ila sabilil huda wal haqq, dan su dawo da waɗanda suka yi ridda zuwa ga hanyar shiriya da kuma hanyar gaskiya. Wal yahmilul ko al munharifina alal jaddati bi hadd saifi. Haka ne? Dan su dawo da karkatattu a bisa hanya madaidaiciya da kaifin takobi. A lokacin nan ba magana wa'azi ake ba, za ka dawo musulunci ko a gyara ma zama.
Wa kana aqwal murtaddina ba'san wa aktharuhum adadan. Mafi ƙarfin waɗanda suka yi ridda kuma su ne mafiya yawan sojoji, su ne mafiya yawan makami, Banu Hanifa, su ne Banu Hanifa. Mutanen nan 'yan bala'i ne, mayaƙa, wane mutum? Banu Hanifa ashabu Musailamatul Kazzab, mutanen Musailama. A cikinsu ne wani ya ce shi ma annabi ne. Ya ce kai, annabtan nan ni ma na shiga. Annabta fa, hai! A to a wannan zamanin so nawa ake samu? Ashe ana samu cikin wayanda suke kusan mutum ya ce maka yayi mafarkin wani salati, kaga shi ma zama annabi, ana masa me? Wannan jahilci ne. Wallahi ni ba su nake tausaya mawa ba irin mabiyan. Malaman sun san ƙarya suke wallahi. Babu wani wanda aka taɓa yi masa wahayi bayan manzon Allah, babu shi, kuma ba za a samu ba. Idan yanzu ne mafarki ne bacci ne mafarki, kawai shaidan ne ya zagayo kuma ya tafi, ba wani abu a cikin mafarki na. Wa amma kawai wani mutum ya tashi ya gaya muku waye mafarki wani salati an bashi, waye baka? Shaidan ne. Bayan Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. To kai kuma ina ka samu naka karin? Fama lam yakun yawma idhin dinan la yakunu al-yawma dinan. Ana ganewa? Idan na wuto ta ƙauyuka na ga yadda aka samu mutane, na ce oh, Allah ya kawo mu zamani, a tara yara 'yan makaranta a ba su tuta da hoton wasu mutane. Sai wannan kuma wani irin addini ne? Daga ina? Wallahi ka je kai karatu, kar mutum ya wautar da kai, ya bai da kai wani bagidaji, ya riga ɗebo ƙarya yana sa kana yi. Ba abin da zai zaunar da kai lafiya a addini irin alkitabu was sunna. Me Allah ya ce kuma ya annabi ya koyar. Allah ya ce a yi sallah, eh, ya annabi ya koyar da sallah. Allah ya ce a yi hajji, eh, ya annabi ya koyar da hajjin, gashi. Allah ya ce a yi azumi, eh, ya annabi ya koyar da azumin. Muna ganewa? Shi ya ce a yi maulidi, a'a, to bai ma ce a yi ba, bari a koyar da yadda za a yi. In kuma ya ce a yi, kawo wurin a Ƙur'ani. Tun da babu, to kaga babu kenan. In kuma ka ce a'a akwai a Ƙur'ani, to ina annabi ya koyar da kaifiyarsa? Ai ya kamata yanzu wa ya fara yin sallah aka koyi sallah a gurin shi? Annabi ne. To ya kamata a ce shi ya fara maulidi, mu kuma muka koya. Wai mai irin wannan barnan wanda yake cusa mutane cikin sharri da halaka, wai kuma shi yake da ya ce wani wai makiyin annabi. Ba makiyin annabi irin mai canjawa annabi addini. Babban makiyin manzan Allah shine mai canjawa annabi addini. Ga yanda annabi ya bar addini ya canja mai. Yau da za ka je misali, ka je ɗakin Ka'aba, misali nake yi, sai ka je ka yi ɗawafi so 8. Ka yi daidai? Ka je ka yi ɗawafi so 8. So nawa ake yi? So 7. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka qad ishtama ali Musailamata min qaumihi wa khulafa'ahum ko wa khulafa'ahum 40,000 min ashidda'i al-muharibi. Sai da ya taru bayan Musailama da waɗanda ke goya musu ƙawayance, suke goya musu baya, mutum 40,000 cikin masu tsananin iya yaƙi. Wa kana aktharu haula'i, to tsaya ku ji matsalar, mafi yawan waɗanda suka bi Musailama qad tabauhu asabiyatan lahu, sun bi shi ne domin yare ya haɗa su. Kun ji bala'in kabilanci ko? Asabiya. Annabi ya ce laisa minna man da'a ila asabiya, wanda ya kira akan kabilanci, Fulani ne, Hausawa ne, mu, annabi ya ce baya tare da mu. Wa laisa minna man qatala ala asabiya, wanda ya yaƙi dan daga kabilarsa, annabi ya ce baya tare da mu. Wa laisa minna man mata ala asabiya, wanda ma ya mutu a faɗan kabilanci, annabi ya ce baya tare da mu. In sai ka samu, in baka tare da annabi, da wa kake tare? Shedan. Ko ba haka ba? Baka tare da annabi, abinda kake shaidan ya sa ka. To mafi yawan waɗanda suka bi Musailama sun bi shi ne asabiyatan, asabiyatan lahu la imana bihi, ba sun yarda da cewa annabi ba ne, sun san ba annabi ba ne. Faqad kana ba'dhum yaqulu, to bari ku ji, wasu daga cikin su ma suna cewa ashhadu anna Musailamata kazzabun, ni na shaida lalle Musailama makaryaci ne, ba wani annabi ba ne, annabin ƙarya ne. Wa Muhammadan sadiqun, na shaida lalle Muhammadu annabin gaskiya ne, tabbas Annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Sai suka ce lakin na kazzaba Rabi'ata ahabbu ilaina min sadiqi Mudar. Sai dai maƙaryaci ɗan Rabi'a ya fi mana mai gaskiya ɗan Mudar. Kuna ganewa? Shi Annabi sallallahu alaihi daga ɓangaren Mudar yake. Ka san ai abu ne daga kaka. Misali 'ya'yan mutum ɗaya, wannan da wannan. Kamar yanzu misali 'ya'yan Annabi Ismail, kaga ai Larabawa ne, su ne jikoki da 'ya'ya aka samu Annabi Muhammad a cikinsu. 'Ya'yan Annabi Ishaq su kuma su ne Yahudawan can da ake turka-turka da su. Mafi yawan annabawa can suke, ake ta ba su yawan annabawa, ana ta ba su yawan annabawa. Daga ƙarshe sai Allah ya ba ɓangaren Larabawa Annabi Muhammad. Kaga nan ai an fi su morewa ko? To shine suka kiyarda, har yau ake rikici da su. Kuma Allah ya riga ya yi, kuma an wuce wurin. Me nake so in kawo maku? Annabi yana ɓangaren Mudar, Musailama yana ɓangaren wa? Rabi'a. Sai suka ce lakazzabu Rabi'ata, maƙaryaci ɗan ɓangaren mu na Rabi'a a habbu ilaina, shi muka fi so min sadiqi Mudar, akan mai gaskiya wanda ba ɗan ƙabilan mu ba. Kenan yanzu wannan magana ce ake ta me? Ta ƙabilanci. Wato abin da zai cire ma ƙabilanci a zuciya, ka kalli abu ɗaya. Shin kai ne ka ba Allah shawara ya yi mu ƙabila ƙabila? Tambaya ce. Kai ka ba Allah shawara? Lokacin da Annabi zai yi mu kabila kabila, lokacin da Allah zai yi mu afwan kabila kabila, me yasa baka hana shi ba? A misali, tunda ba ka da ikon ba Allah shawara, ba ka da ikon hana Allah abin da yake so, domin la yus'alu amma yaf'alu, ba tambayan Allah akan abin da yake aikatawa. Duk abin da Allah yake so yi zai yi. Haka ne? To Allah ya so ya yi mu kabila kabila, yare yare, kuma Allah ya yi haka ne cikin hikima da wani dalili. Da ya so da ya yi mu kabila ɗaya. Jama'a mun gane? So don haka mafi yawa sun bi shi ne asabiyatan, har suna cewa lakazzabu Rabi'ata ahabbu ilaina min sadiqi Mudar ko? Hazama Musailamatu awwala jayshin kharaja ilaihi min juyushil muslimina bi qiyadati Ikrimata ibn Abi Jahl. Musailama aka zo aka yi karan batta da musulmi da rundunar Musailama. Karan batta da aka yi ƙarƙashin shugabancin Ikirima ɗan Abu Jahal, lokacin ya musulunta, shine kwamandan ɓangaren musulmi, ɗan babban gida ne. Aka kara da Musailama, waraddahu ala aqabihi. Kafin ka ce wani abu, Musailama ya kakkaɓe wannan 'yan runduna, ya kori Ikrima, ya kori mutanen da ke bin shi. Sai aka gane eh, yaƙin ba ƙarami ba ne, kai da gaske ne. An fahimta? Da an tura masa Ikrima da wasu sojoji, nan take Musailama ya koro su, ya kakkaɓe, ya kashe na kashewa. Fa arsala lahu Siddiqu jayshan thaniyan, aka tura mai runduna ta biyu bi qiyadati Khalid bin al-Walid. Wannan karan sai aka sa komanda Khalid dan Walid. Shi tun da yake komanda bai taba zuwa yaƙi ba, ba a samu nasara ba. Ana ganewa? Yawwa, shi abin da ya iya kawai yaƙi, shi kuma abin da ya iya kenan. Kuma ka san kowa da ranar sai ko? Yawwa. Hashada fihi wujuha sahaba min al-ansari wal muhajirin. Abubakar ya tattara a ciki sahabbai, muhajirai da waɗanda suke ainihin Ansarawa. Wa kana fi tali'ati ha'ula'i wa ha'ula'i, a gaba gaba waɗanda aka sa sojojin Khalid dan Walid akwai Albara ibn Malik al-Ansari. Albara dan Malik ya dawo mana. Wa nafarun min kumatil muslimina, da wani adadi na gwarazan musulmi. Iltakal jaishani ala ardil Yamama. Yaƙin nan ya faru, an kafsa yaƙin a filin Yamama, don mu muka kai musu yaƙin filin Yamama. Yamama din yana yankin su ne, gari ne na shi Musailamatul Kazzabi, fi Najad, a yankin Najad. Fama huwa illa qalilun, ana fara yaƙin hatta rajahat kaffatu Musailamata wa ashabihi. Bangaren Musailama ya sake yin nasara. Ba a gama yaƙin ba amma sun samu rinjaye. Wa zulzilatil ardu tahta aqdami junudil muslimina, aka girgiza ƙasa a ƙafafuwan ko ƙarƙashin ƙafafuwan musulmi, bi ma'ana yaƙin bai wa musulmi daɗi ba. Wa tsafiqu yataraja'una an mawaqifihim, aka ci gaba da kora su baya, suna ja baya daga wuraren tsayuwarsu.
Inda suka zauna suna defense ɗin, haba, kora ta kai kora, aka kora su can baya. Yaƙi bai daɗi ba. Hatta ta hama ashabu Musailamata fustata Khalid bin al-Walidi, har sai da ya kai sojojin Musailama sun tuge tantin da aka kafawa. In za a yaƙi ana kafawa komanda tanti. Kun san tanti ai, tent. To wannan tentin da aka kafa wa kwamandan musulmi, sai da waɗancan suka zo suka tuge shi, suka watsar da shi, suka mai kaca-kaca. Kaga ko yaƙi inda ya ciwo ku daga can, kun dawo wajen abin nan rumfakku, nan ma an biyo ku, yaƙi ya ɓaci, abu bai daɗi ba. Wa kadu yaktuluna zawjatahu, kai kaɗan ya rage masu sare wuyan matarsa. Laula an ajaraha wahidun minhum, ba dan wani ɗaya daga ciki ya tsaya mata ba, ya ce tana ƙarƙashin kularsa, kada wanda ya taba cikin su, wani ya tsaya mata, in ba dan haka ba da abu bai daɗi ba. Kar ku manta waɗanda ake yaƙin nan da su fa jiya musulmai ne, tsallakewa suka yi suka bar musuluncin don annabi ya rasu. Kun gane magana? Yanzu nan yaƙi ne na cikin me? Cikin gida. A cikin gida yaƙi faru. Inda zalika, a nan ne fa sha'arar muslimuna bil khatar dahim, musulmi suka gano hadarin da ke kewaye da su, wa adraku, suka fahimci annahum in yuhzamu, idan aka rusa su a wannan yaƙi, amama Musailama, a gaban Musailama, falan taquma lil Islami qa'imatun ba'da al-yawm, musulunci ba zai sake samun tsayuwa kan kafarsa ba daga yau. Ana ganewa? Wallahi matasa, sai kun ɗauka duk inda ka shiga ka ɗauka haka ne. Ko makaranta ne za ka yi karatu, ka sa zuciya ka yi karatun nan a matsayinka na musulmi. In ba ka yi karatun nan ba, aka samu wanda ba musulmi ba yayi ya iya, za a aje ka a ɗauke shi a ɗora shi a inda zai cutar da musulunci. Wani karatun ba mu son faɗa saboda waɗannan 'yan robobin naku, amma na san kun gane. Ko ina komi kake yi ka ɗauka haka. Nan ne suka gane cewa mu fa mu ne musulman a yau. Idan muka bari aka rusa mu a wannan kafsawar da ake yi, to fa labarin musulunci shikenan ya tafi. Ko ba haka ba? An gama musulunci. To daga nan walan yi ubadallaha wahdahu la sharika lahu fi jazirati. To daga nan ne menene babban aikin komanda? Tsara tsari. Wa habba Khalidun ila jaishihi, Khalid ya koma zuwa ga rundunarsa. Fa'ada tanzimahu, ya sake sabon tsari, ya rusa tsarin jiya, ya yi sabon tsari. Mu aka ga matsalar mu yanzu, faɗan da ake da 'yan bandit da Boko Haram, har yanzu tsari ɗaya ake bi. Ko ba haka ba? An kasa canja salo. Yaƙi ana canja salo. Yau ku zo da sabon salo, gobe ku zo da sabon salo. Dole sai da canja salo. Amma kullum abu guda. Ko kai ne kake cin abinci kala ɗaya kullum, ai sai ya gundure ka. Kullum kai ta cin dambu, ko kullum kai ta cin ɗan wake. Ana ganewa? Ɗan adam yana son me? To kaji ya koma ya sake gyara rundunarsa, haithu mayyaza almuhajirina anil ansari. Yace duk wanda ya san asalin ɗan Makka ne shi ya koma nan, wanda ya san asali ɗan Madina ne ya balle nan gurin. Ina son ganin kowa, kowa ya ware. Wa mayyaza abna albawadi an haula'i wa haula'i. Yace ina ƴaƴan ƙauye, ka san ƴan ƙauye akwai ƙoƙari, ga su da ƙarfi, ko ba haka ba? Sai dai shirme, idan mutum ya daka ma shirme ƙasa, wannan ba ƙauye ne, ko ba haka ba? Amma suna da ƙoƙari duk abin da za a yi mutanen ƙauye. Amma fa wannan abin nasu, wai abin da cikin wancan hadisi, wai bai ne man sakan albadi ya tajafa'a, duk wanda ya girma ƙauye ko ya zaman ƙauye sai ya yi wauta. Kuma ka zo inda mutum ya zaman ƙauye za ka mutum a ci gaida, ko ba haka ba? Saboda haka ya tashi ga abubuwa babu kan gado. Za ka ga magidanta fa, mutane suna da mata a garinsu, sun baro su sun zo nan leburanci, wai ga su kuma suna dambe. Yaya kuke dambe? Ce wasa muke yi. To ku wasa ƴaƴan ku. Kai Allah sarki, ƴan uwanmu mutanen ƙauye. Ya ware ƴan ƙauye, ya ware ƴan birni. Akwai salon faɗan ƴan ƙauye, akwai salon faɗan ƴan birni, akwai salon faɗan ƴan Makka, akwai salon faɗan ƴan Madina. Kowa da yadda ya iya, ya ware kowa. Wa jama'a abana a kulla abin tahta rayatin wahidatin ko tahta rayatin wahid minhum. Ya tattara 'ya'yan kowane kabila ƙarƙashin tuta guda. Ina 'yan Madina ga tutanku, ina 'yan Makka ga tutanku, Ina ɓangaren mutan ƙauye, ga tutarku. Ina 'yan birni, 'yan gaye, kuma ga tutarku. Li ya'rifa bala'u kulla fariqin fil maraka, dan a san ƙwazon kowa da ƙoƙarinsa, a gane rago. Da haka ake yi, a baka kuya a ce dan tafi mu gani. Sai ka ga mutane sun kai kuya, ka leƙo wani ka gan shi can baya, kuma shi fi kowa cin tuwo, ba abin da ya iya. Dan a san ƙoƙarin kowa. Wal ya'lama min aina yu'tal muslimuna, kuma a gane ta ina za a biyo mana a yi nasara kanmu. To jama'a, ba wace ya ce wai laifin daɗi karewa, karatun ba zai ɗauko duka ba. In Allah ya kai mu rana ita yau da rai da lafiya, za mu so mu ji yadda aka kwashi, ko ba haka ba? Wai yanzu an canja tsarin soja, an canja tsarin yadda za a yi faɗa. To yanzu ya za a ƙare? An yi nasara ko dai sai an sake zuwa an sake sakewa? Idan Allah ya kai mu rana ita yau, za mu ji yadda abin ya kaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.